Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Auren Sha'awa.
Kashi na 20.
Bismillahirrahmanirrahim. Cilla ta kan bed yayi, ya koma ya danne ta, yana shinshinar wuyarta zuwa sauran lokon jikinta da suke fidda wani irin ni'imtaccen sihirtaccen ƙamshi, irin dai na isassun matan nan da suka san martaban ƙamshi.
Rungumo kansa ta yi, sannan ta yi juyi ya koma ƙasa, ta hauro samansa, ta ɗan ɗaura fuskarta a can saman ƙirjinsa, fuskarta na kallon nasa, hannuwanta suna manne a kan nonuwarsa, tana ɗan dannawa game da ɗan bubbuga saman kan nononsa. Nishi kawai yake furzowa da ƙyar daga ƙasan ƙirjinsa, amma fuskarsa kamar kunu. A hankali ya ɗaga hannunsa ya cusa jikin bujenta yana shafa ɗuwawukanta masu tsananin sulɓi, sai kufce masa suke a hannu. Yana naɗe dadumarsu yana shafa su kamar ya samu cincin buns. Harshenta ta kai saman fatan idonsa ta ɗan yi masa flash lasa game da kissing na ɓangaren damansa. Da sauri ya rumtse ido, ya tsigar jikinsa ya wani tashi yar. Zina, Alhajin Allah, me kake so? Komai Zina, ka samu rabin raina. Ta kai hannunta saman kunnensa tana ɗan shafawa, ta zura yatsarta a cikin kunnensa tana kewayawa, kafin a hankali ta kai bakinta saman leɓɓan kunnensa ta ɗan shiga tsotso tana sakin moaning. Ho ho. Zura harshenta a hujin kunnen ta yi, ta fara caccakar hujin tana zaro harshe a hankali tana sakin iskan bakinta a cikin kunnen. Ƙanƙame ta yayi saboda yanda jikinsa ya ɗauki rawa, yana mammanna kunnensa saboda yanda take masa waiwai kamar zata susuta shi. Hannunsa ya ɗaura a saman T-shirt ɗin jikinta daidai kan cikakkun breast ɗinta ya hau matsa su cike da gwanincewa. Gantsarewa ta shiga yi tana daɗa toƙaro masa ƙirjin saboda farkon weak point ɗinta shine breast ɗinta, kawai zazzafan nishi take saki. Aush! Sun kwashe dogayen mintoci kafin ya birkita ta ƙasansa, ya ɗaga hannunsa ya cusa a jikin bujen skirt ɗinta, bakinsa yana kan bakinta, a hankali yake jujjuya leɓɓansa a kan leɓɓanta. Da sauri ta saki leɓɓanta sanda ta ji yatsarsa ya caki vagina ɗinsa, sannan ta saki wani marayar ƙara. Ɗan murmushi yayi mai sauti, sannan ya janyo leɓɓan ƙasanta ya ɗan tsotsa in brief ya cika ta. Ƙara jefa yatsarsa ɗaya ya ƙara yi a ƙasanta, a take ya daɗa lumewa. Lumuli ta nutse tsantsar cikin fadamar madaranta, ya fara fingering ɗinta yana ƙwaƙule ta game da cinta da yatsa. Zunzunzum haka kanta ya fara ɗaukan caji, da sauri ta dafa hannunsa da hannunta game da riƙe idon hannunsa. Hakan ya sa a galabaice ya ɗago jajayen idonsa ya sauke a kan fuskarta cikin sigar tambaya, "Me ya faru?" Ɗan matse fuska ta yi cikin sigar jin pain, ta ɗauko hannunsa ta ɗaura a ƙasan mararta sama da mons pubis ɗinsa. "Alhaji, akwai abu a nan fa, a bi ni a hankali kar ya ɓare." Ɗauke wuta ya yi na daƙiƙan agogo ƙyas-ƙyas 2 kafin ya ajiye gwauron numfashi. "Ba dai ciki ba ke kenan da an taɓa ki kamar mai jiran burum kice ciki, anya cikin ne kuwa?" Murmushi ta yi game da jan kumatunsa, ba wani tsoronsa a ranta. "Alhaji, tunda na zo gidan nan ka ga na yi al'ada? Be wise Alhaji, ni ka san ma menene? Wallahi tunda nake ciki ban taɓa ciki irin wannan ba, wanda duk hasashena ya tabbatar min da cikin namiji gare ni." Waro ido yayi, "Da gaske kike Zinatu?" Jinjina masa kai ta yi. "Tabbas rabin rai sai dai aikin banza ne, dole a je a zubar da shi." Cikin rawar murya ya ce, "Kai haba, dole in so abin cikinki, ke daga yanzu ma zan soma ɗaga maki ƙafa har sai cikin ya yi ƙwari gudun kar cikin ya ɓare." Rungume sa ta yi da sauri, sai ga wasu hawayen murna kamar gaske. "Alhaji, da gaske kake kana son yaron cikina? Na taɓa maki wasa ne, tabbas a wannan lokacin dole in aure ki, komai yanda Zainab ta yi min ta yi, kinga sai in haifa min da cikin lemon aure, ko ya kika ce?" Buɗe baki ta yi, sai dai bata kai ga maganar ba, ta tsaida bakinta a buɗe saboda bugun ƙofar su da ake yi. Cikin kuka wata mace take ƙwalla masa kira ya fito, Hajiya ba lafiya. Wani tambul yayi kamar ɗan rasilin sai gashi. A gaban rigarsa da hanzari ya zura ya nufi ƙofar, ya buɗe ya fita sai ɗakin Hajiya Zainab. Jini ne kaca-kaca tamkar na yankakken akuya, ita kuma tana kwance a sume na yaya ne oho, idonta duk sun yi sama Sun kakkafe, sun wani irin dashe, alamun ba jini sosai a jikinta. Da sauri ya sunkuce ta taran-taran ya fita compound yana ƙwallawa direban kira. Da sauri ya shimfiɗa wani leda mai tauri a seat ɗin bayan motar gudun kar ta ɓata motar da jini. Yana zuwa ya cusa ta ya shiga gaban motar. Direba ya ja suka tafi cikin high speed. Asibitin da file ɗinsu yake suka nufa. Kuma tun kafin ya je ya kira likita ya sanar da shi, don haka suna zuwa nurses suka zo da gadon mara lafiya shimfiɗe da long mackintosh, aka ɗaura ta a kai aka wuce da ita aseptic waje aka fara bata kular gaggawa. Zina tana ganin an fita da Zainab taran-taran jini na malala, ta cire tsinkakken jikinta da ɗauki duk wani abu da zai sa a tuna da ita a gidan, ta silala ta fice sai gidan Abdul. Abdul kamar korarriya ya ganta a wannan daren. Tun yana farin ciki samun aikinsa har abin ya zamar masa lami, sabida da Zina da ta sa shi ya nemi aikin, on conditions in ya samu za ta aure sa. Zuru ya yi mata da ido ganin ta shigo tsidik kamar korarriya, sai sauke numfashi take. "Daga ina? Ka gode Allah ya dawo da ni lafiya kawai. Zo ki ga albishir," ya nuna mata kan daduman da ke gabansa. A hankali ta kwance igiyoyin dogon takalminta sannan ta tako gabansa. "Shafa min da wuri-wuri kafin ya huce." Wayarsa ya buɗe ya nuna mata notification ɗin samun aikinsa. Wani tsalle ya yi ya je kamar za ta rungume sa, sai kuma ta yi cak ta tsaya kafin ta furta, "Congratulations, Abdul." Murmushi ya sannan ya ce, "A zahiri Abdul ne da neman aikin, amma a baɗini aikin naki ne, my queen." Dawowa ta yi ta lanƙwashe ƙafarta tana shafa wayar a hankali tana ƙara ganin notification ɗin kamar yanzu ta ji labarin da gaske. "Shikenan, doka ya kammala. Saura maganar shan biki ko?" Ɗagowa ta yi ta kalle sa kafin ta miƙe masa wayarsa. "In ka fara kama albashinka kenan ko?" Ta wuce ta ɗauki buta ta yi waje. Dafa kai ya yi, "Oops, Zina case. Yallaɓai, bayan scan da 'yan bincike da team doctors suka gudanar, bincike was poorly accessible, amma sai an samu nasarar tsaida jinin da ke zuba ba bisa ƙa'ida ba, kuma an ɗaura ta akan therapy da ya dace. Amma we are sorry Alhaji, cikin jikinta ya lalace. Yanzu haka mun bar Dr. James yana evacuating retained product ɗin. Daga nan za a buƙaci 3 pints, ledan jini uku na jini wanda za a sa mata. So idan akwai wanda zai donating bayar da jini ya zo a gwada sa, in kuma babu to akwai na saidawa a laboratory ɗinmu." Tafa hannu dangin Hajiya Zainab suka ɗauka tare da rafka salati cikin jimami da tausayin 'yar uwarsu. Sai da shi Alhaji Buba ba wai wani damu ba da mummunan labarin fitar cikin ba, saboda ya san Zina na ɗauke da cikin da za ta bashi namiji ba mace ba. Shi yanzu babbar damuwarsa shine rashin lafiyar Hajiya Zainab. Ya ƙosa a fito da ita ya ga jikinta. "Ina jin mu je a siya jinin kawai, Allah dai ya tashi kafaɗunta."
Jama'a, yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Auren Sha'awa kashi na 20.